Alaikum salam. Ya ce masu tasbihi da hannun dama, in mutum ya gaji sai kulla da hannun hagu, ya halatta, ya halatta. Hatta hadisin da ya zo cewa kana Rasul sama ya qilu tasbiha bi yaminihi, manzon sama yana kulla tasbihi da hannun damansa, ma'ana da hannun dama yake kirgawa. Bakar bin Abi Zaid ya ce mai riwaya ne wahami, bi yadihi, kana ya qilu tasbiha bi yadihi, yana kulla tasbihi da hannunsa. In an ce da hannunsa kuma to duka hannaye biyu kenan, dama da hagu yake kullawa. In yayi biyar a nan sai zo nan ma ya kulla biyar a haka har yayi abin da adadin da zai yi. Saboda haka idan kana ƙirga abin nan tasbihinka da hannun dama, kana iya komawa hannun hagu. Idan carbi ka riƙe kana ja da hannun dama ka gaji, za ka iya dawowa hannun hagu ka dinga jan carbinka. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, game da yankan hannu kitab nan. Da nama yanka kan gani ko kaza kasuwa ka.
Ai shine karatun mun ce halatta ce yanka alul kitabi. Ai ko a kasuwa ko a masallaci ko a gida duk ɗaya ne, ai ba bambanci. Ya halatta. Na'am. Eh, zancen da ya fi inganci. Ma'ana wai musulmin bai bismillah bai yanka za a ci, za a ci, zancen da ya fi inganci. In abin da ya sa hadisin Aisha ne, kuma shine masaban Shafi'i, cewa ba yin bismillah mustahabbi ne ba wajibi ba. Kun fahimta? Saboda haka tunda mustahabbi ne kuma idan ka bar shi ba za a ce ba za a ci ba, kamar fuskanta alƙibla ne. Kaga mustahabbi ne ka fuskanci alƙibla ka yanka dabba, amma da za ka juya alƙibla ba ka yanka ta kuma za a ci, ba wajibi ne. Amma wanda suka ɗauka cewa yin bismillah wajibi ne, sharaɗi ne, su sun ce ko da mantuwa ne ma ka bari ba za a ci ba. Wanda ya ɗauka wajibi ne ba sharaɗi wani sai ce in ka manta za a ci, amma in ba inda gangan ne ba za a ci ba. Amma ko da gangan ne mutum ya bari za a ci, saboda Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna kawo mana abinci nama, ba mu sani ba sun yi bismillah ko ba su yi ba, za mu iya ci? Yace ku yi bismillah ku ci. Kaga wannan bismillah ba na yanka ba ne. Na ko Ahlul kitabi, ina ga maka hadda Ahlul kitabi. Na na bari wannan kan eh na na ya kuskure, wai mutum mamu a kabli ta kama liman, kaga mamu ko bai cika sallansa ba zai kabli tare da liman, ba ne bai zai tare da shi, shi kuma sai ya tashi ba tare da yayi kablin da liman ba, kuskure ne. Dan ya tuna ya dawo ya kabli da liman, in liman ya sallame sai ya miƙe. In kuma har ya miƙe ya cika sallansa, ya cika ta sallansa haka ba za a ce ba ya sallama. Na'am. Yace su ne Ahlul kitabi? Ahlul kitabi su ne waɗanda suke addini na Yahudu ko addini na Nasara. Wa kullu man tadayyana bi dini ahlul kitabi fa huwa minhum. Duk wanda yake addini irin na Ahlul kitabi shi ma Ahlul kitabi ne. Wato ba dole sai bature ko mutumin Isra'ila ba. Kaga yan Isra'ila su ne asalin Yahudawa ko? Turawa su ne asalin Nasara, Rumawa kenan. To ba dole sai sun zama Rumawa ba, Turawa ba. Asalin Rumawa daga Turawa su ne Rumawa. To ba dole sai sun zama wa'annan. Duk wanda yake irin addinin su to shi ma Ahlul kitabi ne. Wannan shine zancen da yafi inganci. Kuma Ubangiji ta ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Abdullahi bin Abbas ya kafa hujja da wannan. Saboda haka duk wanda yake irin addinin su haka suke. Kuma abun nan Imam Tahawi ya hakaito ijma'i, al-ijma'ul qadim. Da daddan ijma'i wanda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin ikhtiyarat nasa, cewa duk wanda yake addinin Ahlul kitabi ana cin yankansa kuma ana auren matansu. Ba sai ya zama bature ko ya zama asalin bai Yahudi ba. Addinin kawai ake abin nan ake dubawa. So wannan su ne Ahlul kitabi. Na alaikum salam. Haba malam, ai an gama magana. Wai na da ne ko na yanzu? To a shari'a akwai na da akwai na yanzu. Nasara Najran, Nasara Najran Larabawa ne. Ana auren matansu kuma ana me? Ana cin yankansu. To sai ka ce ai wayannan na da ne yanzu na yanzu. Qur'ani ai yana magana da na da da na yanzu ne. Haka ne zaka jirkita mana shari'o'i daban-daban.
Ai masu cewa ba za a ci yankan na yanzu ba sun ce dole sai na bature ko kuma na asalin Bayahudi. Su abin da suke ba suna maganar na da da na yanzu ba. To turawan daɗin da na yanzu su ma suna da bambanci ai. Yawa, sannan wayanda kuma suke cewa kwata-kwata wasu kan wannan kama ba ilimi a cikinsa shine ai ba za a ci yankansu ba saboda suna cewa Allah uku ne, akwai shirka, ba za a auri matansu ba saboda suna shirka. To kaga wannan kwata-kwata mai faɗan wannan bai ɗauko hanyar ilimi ba, domin tun na zamanin manzon Allah sallama suna cewa Allah uku. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salat. Allah ya kafurta su, ya ce suna shirka, duk da aka yi bambance su ya ce a ci yankansu a auri matansu. Saboda haka ba wai yanzu ne suka fara wannan aƙidan ba, tuntunin dama akwai ta. Amma idan shawara kake nema, kace ga ta malam ina neman shawara na auri Kirista ko na auri musulma, sai ce maka ka auri musulma, musulman ma mai tarbiya, kar ka auri mara tarbiya. Shikenan, wannan babin shawara ne. Amma wani ya je ya auro kuma ba za ka ce masa zina yake yi ba, baka da wannan wajen, saboda akwai dalilai a kansa. Na'am. Alaikum assalam.
Dangane da maganar cewa mutum zai ci ko ba bismillah ba ya yanka.
Na'am.
Abin an ce mutum zai iya cin naman da ba a yi masa bismillah ba yanka.
Eh eh eh.
To an ce cewa la ta akulu wala ta akulu ma lam yuzkar bismillah.
Eh, shine ya ce an ce in ban su bismillah ba za a ci. To ga Allah ta'ala kuma ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. To ana nufin ba ambaci sunan Allah ba, an ambaci sunan wani. Sai ka koma can ayan da take cewa wa ma uhilla li ghairi llahi bi hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi. Saboda haka abin da aka daga murya aka ambaci ba Allah ba, to wannan ba za a ci ba. To shine wanda ba ambaci Allah ba an ambaci wani Allah, shine fassarar aya. Na'am. Alaikum assalam. Yace wa kuskure ne wanda suke cewa Ahlus sunna ne wasu yadda da yankan Ahlul kitabi, wasu yadda da yankan da auren Ahlul kitabi ba. Kuskure ne mana, amma fahimtar su ne haka ya kayya. Dole ne sai sun dawo fahimtar ka. In mutum ya ce bare ci yankan Ahlul kitabi ba, bai zai auri matan Ahlul kitabi ba, in ya je lahira za a tambaye shi ne a ce don me yasa baka ci yankan Ahlul kitabi ko ka aure ba, za a tambaye ka. To da haka dama akwai sabanin malamai, don shi ya ce haramun ne a wurinsa ba za ba matsala ba ne, amma dai halal ne zance mafi inganci. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, ana jiran sallar magriba ne, rana ba ta faɗi ba sai masallaci ya cika, har ya kai ga mutane suna sauro a waje. Kuma ana jira magriba amma rana ba ta faɗi ba.
Na'am.
Ana jira lokacin magriba ya yi a yi sallah sama za a yi karatu. Da ya kai masallaci ya cika, har ya kai ga yanayin zaman mutane a sauro suke har ya kai ga wajen masallaci. To wanda ya zo yanzu yana wajen masallaci haraba kuma rana ba ta faɗi ba. To shin auƙatul karaha ɗin da zai shafe shi cewa tun da yanzu baya cikin masallaci kuma zai yi riko da cewa sahu ya kai shi waje ba damuwa zai iya?
Wa tahiyatul masjid kake magana? Wai mutum ne ya zo kafin sallar magariba, kafin rana ta faɗi ya zo masallaci, sai ya samu masallaci ya cika amma har waje. To shi ma abin nan lokacin karhanci ya shafe shi cewa bai zai yi nafila ba kenan in ya shigo. Haka ne kake tambaya?
Na eh, ko
Abin da ya fi kar ya yi nafila. So ai ko a masallacin ma barinsa shi ya fi mu a wajen mu, saboda an hana kuma an ce kai. Saboda ka idan hani da ayi suka haɗu to ana rinjayar da babin me? Babin hana. An ce kar kai nafila ba la'asar sai rana ta faɗi. Sannan aka ce in ka shiga masallaci kai nafila. Ka fahimta? To sai malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce an ce ka shiga masallaci, in ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila. Suka ce kowane lokaci ne, ba hadisin bai ware ba. To wannan hadisin kuma ya ce an hana a yi nafila bayan la'asar har rana ta faɗi, shi kuma ba a ware kowace nafila ba, kaga kowace ba za a yi ba kenan. To kaga abin yayi karo. To kai sai ka duba wanne yafi. In an duba a shari'a za a ga tarkul mafasidi aula min jalbil masalih. Barin barna ya fi jawo amfani. In kai akwai amfani, in kai akwai hani, to sai a kaddamar da ɓangaren hani akan ɓangaren amfani. Amma akwai wayanda suka tafi cewa za ka iya yin nafila, wasu kuma suka tafi ba za ka yi ba. Ba fahimta? Amma wanda ya ɗauka cewa wajibi ne in ka shiga masallaci sai ka yi, to shi shine zai ce maka lalle lalle sai ka yi ko da lokacin hanawa ne. To amma zance mafi inganci ba wajibi ba ne. Kusa akwai wanda suka kai to ijma'i cewa ba wajibi ba ne.
Sheikh Isa mai Taymiyyah yana cewa wasahihu qawlu man istahabba dhalik, zancen da yafi inganci mustahabi ne ba wajibi ba ne. To idan ya zama a cikin masallaci ma ana jayayya, wasu sun ce ya halatta kai tahiyatul masjid kafin rana ta faɗi, sun ce bai halatta ba, to ina ga waje kuma? Sai ka haƙura kawai, min babi aula, ka fita daga sama. Na'am. Alaikum assalam.
Abincin Kirsimeti ya halatta mutum ya sha abun shaye-shaye?
Wai abincin Kirsimeti ya halatta mutum ya sha abun shaye-shaye? Ai shaye-shaye ba ya halatta ma. Shaye-shaye. In ka ji mutum yana shaye-shaye, ai lamari ya ɓaci kenan. Ya halatta dai abun sha. Ya halatta ka sha abun sha. Wannan su malamai magabata da suke kyaman cin abincin Kirsimeti su ne kuma suka ce abubuwan marmari ya halatta, suka ce abun marmari irin su gwaiba, su lemo misali. Haka nan suka ce mineral za ka iya ci, ɗan cincin haka, ɗan sweet ko ɗan 5,000 za ka iya karɓa. Kaga wannan ba abinci ba ne, ka ce ya halatta. Na'am. Alaikum assalam. Na'am. Eh, a ma'aikata ana ba da shanu a yanka, ya halatta. Ai su wannan tallafi suka yi, in sun zo layya sallah sai a yanka, amma kaga ba ran sallah ake yanka, sai a yanka kowa da kowa, da Kirista da musulmi a bashi. In an zo Kirsimeti ma sai a yanka shanu da Kirista da musulmi duka a basu. To saboda haka a nan ma'aikatan ku ne ta taimaka maka da nama, kuma ba wai ranar Kirsimeti ɗin ne ma ake yanka ba, kafin wannan ranar ne. Kaga wannan ba an yi Kirsimeti da shi ba ne. Na'am. Ya kuma salam.
Malam, mutum ne kamar ya bayyana an san cewa ba mutum kirki ba ne. Sai ya zo sai ya faɗi magana akan wani wanda kuma kana kyautata masa zato. Kamar in ya ce akwai wani haƙƙinsa a wajensa ko kuma ya masa sharri. Sai aka nemi kamar kai ka ce wani abu a kai. Sanayyanka da wannan mutum kana kyautata mishi zato. Wannan kuma ka san cewa shi tabbas a iya abin da ya bayyana maka ba mutum kirki ba ne, kana ganin zai ma wancan ƙarya. To za ka iya kiyasi da wancan shaidan da wancan mutum ya bayar akan annabi, sai ka faɗa kamar kai tauriya ka ce eh, ƙarya ka masa. Amma ba ka ce kana wajen ba, za ka iya kiyasi da wancan magana.
Malam, ba a hasashe, abinda ka sani ka sani, abinda baka sani ba baka sani. Wai mutum ne yayi magana, shi ana zata masa mutum biyu, ɗayan ana zata masa ƙarya, ɗayan ana zata masa gaskiya. Wai za ka iya faɗan cewa wanda ake tammata masa gaskiyan, kai baka na aka yi abun, ko baka bane, sai ka ce shine mai gaskiya? Ai Allah ta'ala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa. Yawa, komin imanin mutum, in baka nan aka yi abu ya ce an yi, sai dai ka ce wani ya faɗa. Ka bayyana bare in an samu jayayya cewa wannan ya ce ba haka ba, wannan ya ce haka, to kaga ai akwai shakka a ciki. To ba za ka ce kai ka ce a ai haka ne ba, kuma baka ji ba baka gani ba, ya zama shaidan zur, baya halatta. Na'am. Alaikum salam.
Afuwa akan tambayan bayan nan. Fahimta na kamar yankan kayan Kirsimeti da na Kirsimeti kamar niyya ɗaya ne, kamar ba bambanci.
To ainihin yanka ibada ne, ka fahimta. Yanka ibada ne. Shi kansa yankan, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To da haka shi yasa aka bambance yanka da abincin da aka yi da wannan abun nan ne. So da haka kayan marmari kuma ba yanka ba ne. Mun fahimta? Sauran abinci kuma ya shiga an yi ilhaƙinsa ne saboda ana yankan ne don a dafa me? A dafa abinci. Shi yasa aka ɗauki wannan. Amma kayan marmari shi ba matsala ba ne. Kuma ko da ma baka gane ba, in an ce maka magabata suna cin kayan marmarin suna karɓa, amma ba sa karɓan abinci da nama, shikenan ya ishe ka, ai kai koyi da su. Ko ka gano hujjan ko baka gano. Na'am. Alaikum assalam.
Mutum ya zo a saya masa kaya ₦1,000, sai ya ce a rubuta 1,500.
Barawo ne. Mutum ne ya zo an sayar maka 1,000, sai ya ce a receipt ɗin a rubuta 1,500. Kaga ha'inci ne ai. An aiko shi ne yana so ya je a can sai ya nuna 1,500 biyar aka sayar ma, kuma alhalin 1,000 ne. Duk wanda ya haka to ɗan aike ne, wakili ne. Kaga zai je ya ha'inci wancan ɗin kenan, ba halatta. Na'am.
Shi wanda ya sayar masa ya kamar.
In ya rubuta masa haka ya taimaka masa a haram. Sai ka ce a ni baran rubuta maka haka ba, yanda na sayar maka haka zan rubuta. Kuma yanzu inda za a yi abun da ya zama matsala a dawo da wannan receipt ɗin. Ai ka sayar mar a 1,500 ne.
Can ku alhali 1000 aka baka, wani hujja kake da shi da zaka ce 1000 ka sai da kayan? Ba ka da wannan hujja. Bare ma a shari'a kuma haramun ne, ko don gudun rikici ma bai kamata ka yi haka ba. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Wai iyalensa zai wa ƙarya ba, iyalensa zai saya ba. Sai ka ɓoye receipt ɗin. Amma ni mai sayarwa yaushe zan amince da kai cewa iyalenka ne in ka je ka kai wa wani ba? Sai ka je ba receipt ka ce wannan atamfan 50,000 50,000 ake sai da ita a kasuwa, kuma alhalin 20,000 ka sai ta. Sai ka ɗan yi tauriya, ai ba za ta ce maka ina receipt ɗin ba ai. To dole sai ka sa receipt nan.
In ya ce in yanka masa receipt ɗina ba shi.
In ka san ha'inci zai kar ka bashi. In ka tabbata zai ha'inci, don ka taimaka wajen mai ha'inci, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ka taimaka akan sabon Allah. Amma in baka da tabbas ha'inci ne, baka tuhumansa, zaka iya bashi. Shine. Ka san ana receipt ɗin, ka san ana sayan su. Yanzu za a je mutanen gwamnati sun sani, za a yi wani abu, ana son wasu kuɗi a fitar da su a gwamnatance, kuma doka ta hana. To sai a rubuta wasu abubuwa daban, sai a je a samu wasu kamfanoni ko shaguna, sai a je a ba mai shagon a karɓi receipt, sai a zo a yi ta cikewa. A yi ta cikewa, a ajiye rekod ɗin cewa an sayi wa'annan kayayyakin an yi amfani da su. Misali a ce kaya ne da aka ribawa talakawa ko na tallafi ko wani abu, duk ana yin wannan aiki. Za a iya cire miliyoyin kuɗi da receipt ɗinka. Sai a rubuta a ajiye rekod. In an zo ana bincike za a ce lallai sun rubuta an kashe miliyan 20 a wuri abu kaza, lallai ga receipt ɗin. Kaga shikenan an samu mai hujja. Kuma receipt ɗinka ne aka yi amfani da shi. To kaga wannan in ka sani shi ma bai halatta ba. Na'am. Amma in wanda baka tuhuma ne, kaga wannan shikenan. Alaikum assalam.
Malam, to wanda za su sayi fili kamar miliyan 10 a wurin agreement sai su ce a mai da su
Saboda me?
Saboda sun zo sayarwa za su
A wannan duk ha'inci ne. Ka sai fili miliyan 10, sai a ce wai a rubuta miliyan 15. Saboda kenan wai in ka zo sayarwa, kaga in ka zo sayarwa za ka yi ƙarya. Za ka ce ni ma miliyan 15 na saye shi. Kaga najashu ya shiga a cikin cinikin, haramun ne. Maza su ma ce wala tanajashu. Ba za ka faɗi farashin kayan ka fiye da yadda ka saya ba, in sai ka faɗa kafin a sayar. Saboda haka ko dubu, yanzu akwai filayen da za a ga 50,000 ne aka saye su, yanzu za su iya kaiwa miliyan 20. Me matsalan a ciki? In mutum bai saya ba, ya bar maka kayanka, ga farashin kayana kawai, ba sai ka sa ƙarya a ciki ba. In ka sa ƙarya kuma Allah bai zai sa albarka a cikin kasuwancin ba. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albay'ani bil khiyari ma la yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Masu kasuwanci in sun yi gaskiya suka bayyanar da abin sayarwar su yadda yake, za a sa musu albarka, mai sai da mai sayarwar duka. Idan kuma suka yi ƙarya suka ɓoye, to nan kuma za a shafe albarkan kasuwa. Don ka zo ka ce miliyan 15, alhali miliyan 10, an baka miliyan 20, ba sai Allah ya sa mata albarka za ta amfani ka ba? Kaga ya zama aikin banza kenan. Sai waye? Alaikum salam.
Jariri ne aka kawo shi gida aka shayar da shi.
To.
To da aka shayar da shi, shi yanzu yaran gidan sun zama ƴan uwansa ne da za a buɗe wato aure su ba. Amma ƴan uwansa kuma shi za su iya shigowa wannan gidan su yi aure ko kuma su ma ya shafe su?
Yaro ne jariri aka shayar da shi a gida. Yanzu kaga yaran gidan sun zama yayunsa kenan da ƙanninsa, ba dama ya aure ‘ya'yan mijin wannan matan da ‘ya'yanta duka. Ko da ba ita ta haifi ‘ya'yan ba, ‘ya'yan mijinta ba zai aura ba. To shi ne shi yake tambayan cewa to ɗan uwansa ba wani wansa ko ƙaninsa zai aure a gidan? Zai aure a gidan. Wannan shine bambanta ma ya haru minan nasabi da ma ya haru minan raba. Saboda haka tunda ba na dangantaka ba ne, kaga in dangantaka ne ƙaninka bai zai aure ƙanwarka ba ko yarka ba, duk ɗaya ne, amma na shayarwa kuma bai shafe shi ba. A nan ne suka samu bambanci. Saboda haka ɗan uwansa zai iya zuwa ya aure a gidan, amma shi bai zai aure a gidan. Sai waye? Na ok, akwai tambayoyi da yawa ko? Ta.
Wurin shaidar su Akwai abu zai faru a wani gari.
Ta. Eh.
Sai wani kawai ya yadda abin ya faru. Wani kuma kawai sai ya gani a social media. Shi ma ya forward tura, wani ma ya forward. Wannan shaidar zur.
Ya ce shaidan zur abu zai faru a wani gari, kai baka tabbatar ba, sai ka tura, wannan ma ya tura. Kaga idan baka tabbatar da abu ba, bai kamata kana yaɗa shi ba. Ai shaidan zur yanzu a social media ba su da adadi. Saboda haka labarin da ka tabbatar haka yake sai ka yi posting ɗinsa, wanda baka tabbatar ba kuma ka bincika. In ba haka ba kuma to kai ma makaryaci ne, domin kana yaɗa me? Kana yaɗa ƙarya.
Ai wani da gangan yake kirkirowa ya yaɗa, wani kuma da gangan ya san ƙaryan ne sai ya dinga turawa, ya ta turawa. Kaga wannan duka haramun ne. Mun da ka tabbatar haka ne za ka iya turawa, wanda ka tabbatar ba dole ne, kai ɗan jarida ne. Kamar 'yan jarida su yi aikinsu. Me yasa kowa sai ya zama ɗan jarida? Saboda social media. Dole ne kai wani Allah Allah yake a ce shi ya fara tura labari. Kaga wannan ba daidai. Za a yi accident, mutane suna nema a kawo musu ɗauki, mota ta wantsalar da su, suna ihu, amma wani damuwansa ya ɗau bidiyo ya tura. Yana sauka shi a motar bidiyo yake, yana dudduba ga sunan, wana wayyo Allah, jini mene mene ne, suna neman ɗauki. Shikenan shi kuma yana bidiyo, yana gama kuma ya tura, ko yana yin live, wai a ce shi ne fara tura labarin. To sai me? Maimakon da ka ɗaga wani a wurin zai dawo hayyacinsa, wanda yake neman taimako, wani ma kila bai gama faɗawa rami ba ka fito da shi, wani ƙarfe ya danne shi ko mota ka ɗaga a fidda shi. Wannan shine abin da ya kamata a yi, ba ɗaukan hoto domin a turawa a ce wai kai ne ka fara tura labari ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sauwaƙe. Bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah al-amin wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin yanka dabba tana gargarar mutuwa?
In dai rashin lafiya ne, wato rashin lafiya ne dabba take da shi, kan a ankara sai aka ga za ta mutu, ya halatta a yanka ta. Kuma yankan yana yin kyau in an same ta da rai kafin a yanka. Menene yake nuna an same ta da rai? Shine lokacin da aka yankan ta dinga harbawa kuma jini ya zuba da yawa. Alaman dabban da ranta kenan aka yanka ta. A zamanin manzala sassama wata baiwa tana kiwo, sai dabba ta yi irin wannan tana shure-shure za ta mutu, za a ce ta kasa kenan ko, sai ta samu dutse mai kaifi sai ta yanka dabban. Sai ta zo ta gaya manzon Allah sallallahu ga abin da ta yi. Manzon Allah sama ya ce ma an harar dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. Duk abin da ya zudda jini aka ambaci sunan Allah a yanka. So da haka wannan shi ke nuna dabban da rashin lafiya ne yasa za ta mutu, sai aka zo aka yanka ta, wannan ya halatta a ci, matuƙar an same ta da rai. Shine ta yi dinga harbe-harbe ko da ba mai ƙarfi ba, sannan jini ya zuba da yawa, in dama ta galabaita a ce jini ya zuba da yawa. Amma in bata harba ba, jini bai zuba ba, sai ɗan kaɗan ko babu ma, wannan dama mushe aka yanka. Amma dabban da ba a yankawa ita ce mauƙuza. To wannan ya abin nan kenan, mauƙuza ko mutaraddiya, wanda Ubangiji ta'ala ya ba da labari a cikin Alƙur'ani: wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma aqala sabau illa ma zakaitu. Wato al munkhaniqatu ita ce dabban da aka shaƙe ta, igiyan ta ya shaƙe ta, ta kusan mutuwa, ga ta nan za ta mutu. Da kuma mawquza wanda aka buge ta ko da dutse ko kuma mota ya buge ta. Wal mutaraddiyatu wanda ta gangaro daga sama ta yi ƙasa ko daga ƙasa ta faɗa rijiya. Wanda ɗiha wanda ‘yar uwanta ta soke ta a cikinta har ta fitar mata da jini ko hanjinta ma ya fita. Da wanda zaki ko damusa suka ci, suka fara cin namanta da ranta. To irin waɗannan dabbobin ne in ka zo ka same su ba su gama mutuwa ba, to ba za ka yi gaggawan yankawa ba. Sai ka duba ka ga wannan ciwon da suka ji ɗin suna iya yin jinya su tashi. Idan ana iya jinyan su su tashi, ba ta riga ta an ɗebe tamanin rayuwanta ba, ya halatta ka yanka, kai baka buƙatan jinyan ne. Amma idan ta kai gargaran da ko ka yanka ko kar ka yanka tabbas za ta mutu, to nan in ka yanka ma mushe ka ci idan ka ci, baya halatta. Shine ma'anan illa ma zakkaitum. Illa ma zakkaitum ma'anarsa illa ma adraktumuhu mustaqirral hayati fa zakkaitumuhu. Sai abin da kuka same shi rayuwarsa tana nan kuka yanka shi, rayuwa tabbatacciya, ba wanda ake zato. To wa'annan dabbobin su suke da wannan. Shi yasa idan mota a hanya ta buge tinkiya ko akuya ko saniya, to ba gaggawan yankawa ake ba, sai a duba wani irin duka ta mata. Ta taka hanjinta ya fita, ko tana motsi ba za a yanka ba. Wuyanta ya karye gaba ɗaya, ta an markaɗa wuyanta, ko tana motsi ba za a yanka ba. Sai in an ga kamar a kafa aka taka ko ni ɗan bugewa ne wanda za ta iya rayuwa, inda za a yi jinyanta a zato za ta rayu, to nan ana iya yankawa.
Ana iya yankawa shi kuma a ci. Saboda haka wannan su ne. Amma dabban da ta yi rashin lafiya, sai aka ga kaman bara ta kai labari, bayan an yanka halal ne a ci, saboda wancan hadisin da na faɗa.
Yana da tambayan guda biyu ne, amma kamar bayanin ya bada amsa.
Me da?
Ya ce wai sai Na'am, tambaya na biyu ya ce saniya ce take ƙoƙarin mutuwa, mai shi baya nan sai aka yanka. Bayan ya yanka, shi wanda ya yankan sai ya ce ya yi shakka dabban ya mutu kamin ya yanka. Shakka ya yi, amma ya halatta a ci nama?
In shakka yake yi, ya halatta a ci. Sai dai idan ya baya cire shakka lallai bayan ya yankan ya fahimci lokacin ta mutu, saboda bata harba ba, bata zudda jini da yawa ba. Na faɗi ka'idan cewa alaman tana raye shine ta harba, ta dinga motsi, sannan kuma ko ta zudda jini. Amma in ta yi motsi, ta dai ta yi motsi ko ta zudda jini, sai yake shakkan anya ko kafin ya yanka ba, to wannan shakkan ba za a yi amfani da shi ba, saboda al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asali ya zama akwai rayuwanta, cewa ba ta da rayuwan wani abu ne yake bijirowa, to sai a ɗauke ta a raye take. Amma in babu wannan alamun, to kawai tabbas cewa ya samu dama ta mutu ne, wannan ba za a ci ba.
Na'am, mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, ya halatta mutum ya auri iriya dukkan shi bayan sun rabu da mahaifin shi kenan?
Ya halatta mutum ya auri yar ya dukkansa wanda ba yar babansa ba. Kaga ba kanwarsa ba ne kenan. Amma yar ya dukkanka wanda yar babanka ne, wannan kanwarka ne, haramun ne ka aure. Amma ya dukkanka ta zo da ɗa gidan babanka, ya halatta ka auri ɗar, ya kai ko? Ya halatta ka auri yar. Shi yana aure da uwarka kuma kana aure da yar. Ko kuma bayan babanka ya sake ta sai ta je ta auri wani ta haihu, to ya halatta ka auri wannan yar. Domin wannan yar ba yar babanka ba ne, baka da dangantaka ta jini da yar ya dukkanka sai dai idan yar babanka ne. Kuma ba sa cikin waɗanda aka haramta in ba yar babanka ba ne. Saboda haka da aka ce wa akhawatukum, ana nufin ƴan uwanku na jini wanda su ne ƴaƴan babanku kenan, ƴaƴan babanka ko da ba mamanka ne ta haife ta ba, haramun ne ka aure ta. Amma ƴar ya dukkanka wanda ba ƴar babanka ba, ya halatta ka aure.
Na'am, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, yaro ne ɗan shekara 10 ko sama da haka yake son kiran sallah. In za a bar shi yake kiran sallah ko baya halatta a bar shi?
In ya iya ba wani matsala ya kira, tunda in yayi sallah ma ai sallan tana karbuwa. Shekara 10 ai ya zama mumayyizi. Saboda haka in ya iya kiran sallah ya kira, babu laifi, ba matsala ba ne. Kamar yadda zai na iya yin sallah a amsa, to kiran sallan sa ma za a amsa.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, muna da kakarmu ce wacce ba ta iya yin azumi na Ramadan saboda tsufa, ba wai don ciwo ba. Shin yin hakan daidai ne, kuma ya yanayin ya kamata ta yi kafara na rashin yin azumi?
To tunda ta tsufa, tsufa ciwo ne shi ma, kuma ciwo ne wanda ba a warkewa. Saboda haka sai ta dinga ciyarwa. Kowane azumi ɗaya mudun nabi guda ɗaya, ya adadin da ta sha. Nan gaba ma in ana azumi mudu za a dinga masa, za a dinga mata, ko tsoho ko tsohuwa.
Na'am, sai masu addu'o'i wanda yake cewa ina roƙon malam da 'yan uwa su sani addu'a, Allah ya ƙara bani basira da ilimi mai albarka irin na malam. Sai kuma wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna neman addu'a, muna yawan samun matsaloli a cikin family. Muna so
Akwai Basara'u da Lawiza da Malawiya da Mabaruka.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan yana ji ko suna ɗaya ne na sani? Basara'u. To daga albasar, in daga albasar ne, amma ai ba basara'u ba ne ko? Amya'u basara'u haka ne. Mai gani kenan in sadun ne. Ce basara'u mai gani, amma lawiza ban sani ba. Sai lawiya ko malawiya ita ma ban sani ba. Sai mabruka, mabruka kuma kuskure ne. Ana son a ce mubaraka ne, mai albarka. Sai a ce mabruka. Ma'anan mabruka abun durƙusarwa, daga burukul ibil, durƙusawar raƙumi. Za ga in ka ce mabruk abun durƙusarwa, mubarak shine abu mai albarka. Saboda haka mubaraka ake son a ce, sai aka ce mabruka. Na'am.
Wanda ke cewa malam, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, menene hukuncin mutumin da idan ya yi da sallah sai ya ainihin dafa gun da ya sa goshin shi sau uku, ya dafa ya sake dafawa sau uku?
To ana dai ban san shi a cikin hukunce-hukuncen sallah ba, ba mu sani ba ko wani addini ne daban. Tunda kaga akwai abin da 'yan Shi'a suke ai, za ka suna ta wasu abubuwa haka haka, ban sani ba ko a nan ne aka samu. Amma dai musulunci ma ko a shari'a an hana in kana sallah ka shafe inda zaka abun nan, inda zaka sa goshinka. In aka ce in ba makawa sai kai, to kai sau ɗaya kawai shikenan. Saboda haka amma kafin ka zo ka yi sallah wurin yashi ne irin da ake yashi fa nake magana. Sai ka daidaita inda zaka sa goshinka kafin a kabbara. Amma in ka kabbara ba a so, in ya zama dole sai ka yi to kai sau ɗaya. Amma a ce in za ka sa goshi sai ka tattaɓa wurin in za ka yi sujjada, wannan babu shi a shari'a.
Wanda ke cewa malam, dala ina neman ƙarin bayani. Ya ce malam, kullum yawanci na kwanta bacci nakan yi mafarkin matattu ko dabbobi. Ya ce matattun ma malam wanda suka jima da mutuwa. Kuma ba zan daɗe ba bayan haka sai na kama yin rashin lafiya. Don Allah malam, ina neman ƙarin haske, ya zan yi?
To ni dai gaskiya ban san fassarar mafarki ba. So wannan mafarkin kan ban san fassararsa ba. Amma tun da kace kana rashin lafiya, kaga manzala sa sama ce idan mutum ya ga mafarki, ya yi mafarkin abun da baya so, to idan ya farka ya juya daga inda yake din, sannan ya yi tofi ta ɗaya ɓangaren, ta ɓangaren hagun ɗinsa, sannan kuma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mafarkin ba zai cutar da shi ba, kuma kar ya gaya wa kowa. Idan alkhairi ne kuma kana iya gaya wa wani. So ban san fassaran wannan mafarkin da kake ba, amma tun da kace in ka tashi kana yin rashin lafiya, to kaga in kai wannan mafarkin sai ka ɗau matakan da shari'a ta ce ka ɗauka. Ka juya daga inda da kake kwance, in dama ne ka dawo hagu, in hagu ne ka dawo dama, sannan ka yi tofi ta ɓangaren hagun ɗinka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma kar ka gaya wa kowa. Na'am.
Wannan ke cewa malam, menene gaskiyar cewa duk mutumin da 'ya'yan shi biyu suka rasu kuma ba su balaga ba za su cece shi zuwa aljanna?
To wannan hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sama ya ce duk wanda ƴaƴansa guda uku suka rasu, wato yara ƙanana suka rasu nasa, za su hana shi shiga wuta, wato za su zama masa kariya daga wutar jahannama, kenan zai shiga aljanna. ‘Ya'ya uku, sai wata mata ta tashi ta ce biyu ba ya Rasulallah. Manzo Allah sama ya ce ko biyu ma, ko da guda biyu ne in suka rasu suna ƙanana za su zame masa kariya daga barin shiga wutar jahannama, za zai tafi aljanna. To sai mai ruwayan hadisi ya ce to bai sani ba an tambayi ɗaya ko ba a tambaya ba, anan ana shakka, amma biyu uku tabbas. Na.
Wannan ke cewa malam, da Allah ina neman ƙarin bayani kan wayannan ka'idoji ko kuma bambanci tsakanin su. Al-qadimu yutraku ala qidamihi, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan, al'adatu muhakkama.
Guda biyun da sun so su yi kama da juna, alqadimu yutraku ala qidamihi da kuma al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Alqadimu yutraku ala qidamihi, abu da daidai ana barin sa akan dadewansa saboda shine asali. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asali tabbatan abun da yake akan yanda yake. Wayannan ƙa'idodin duka suna ƙarƙashin al-yaqinu la zulu bi shakk, ƙa'ida kubra kulliya, yaqini babu cewa da shakka. Misali in baka da alwala sai kake shakkan kayi alwala ko baka yi ba, to a tsaya akan asali shine baka da alwala. In kuma kayi alwalan sai kake shakkan ta karye ko bata karye ba, to a tsaya akan asali kawai kana da alwala bata karye ba. Matarka ne sai kake shakkan na sake ta ko ban sake ta ba, kana shakkan ka sake ta ko baka sake ta ba, to kawai baka sake ta ba, auren ka yana nan, shine alqadimu yutraku ala abu da daidai ana barin sa akan yanda yake. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Sai kaga wata mata sai kake shakkan hanya ban aure matan nan ba kuwa, ko dai na aure ta, to baka aure ta ba.
Saboda alqadimu yutraku ala qidami, asali ya zama asali ba matar ka ba ne sai an tabbatar da aure. To kaga duk wannan yana ƙarƙashin al-yaqinu la yazulu bishak. Don wancan asalin yaqini ne, abin da ya kai zo a zuciyanka kuma shakka ne, to ba zai gusar da wancan yaqini ba. To sai al'adatu muhakkamatun, al'ada abun bawa hukunci ne, shine ma'anarta. Al'ada tana yin hukunci. Idan abu yana da alaka da al'ada, to ana koma al'ada kafin a tabbatar da wato ainihin hukuncinsa. Idan kuma ya zama na babu al'ada, to sai a koma wasu hujjojin daban. Misalin wannan kaman abin da ya shafi ɓangaren almabozaranci. Shari'a ta haramta almabozaranci. To amma me ne almabozaranci? Wani abu ne? Riga nawa ne in kai kayi almabozaranci? Wani irin abinci ne in ka ci kayi almabozaranci? Kala nawa ne? Wannan duk yana komawa al'ada. Abinda al'ada ta ce almabozaranci sai ya zama me? In da kai shi mutane za su ce ai wannan almabozaranci ne, to ya zama almabozaranci. In ko ba za su faɗa ba, to bai zama almabozaranci ba. Idan iyalinka ta kawo ƙara baka bata abincin da yake isanta, baka masa irin, baka mata tufafin da ya dace da ita, to duk al'ada za a koma. A al'adan garinku wani irin abinci ne ake bawa iyalai? Shinkafa ne da miya da tuwo, to irin wannan za a lizinta maka. Idan masara ake ci, tuwon masara ake yi, masara za ka kawo. In tuwon shinkafa, tuwon shinkafa, shinkafa wara, shinkafa wara, abin da ake ci a waje. In kuma wata ƙasan ne ana cin alkama ne, to kaga alkaman za ka kawo, wannan za a lizinta maka. Idan tufafi ne, al'adan garin ku atamfa ne ake yi wa mata, atamfa ne. In al'adan garin ku dogayen riguna ne zalla ake yi, to dogayen riguna za a mata. Kaga al'adatu muhakkamatu, al'ada tana yin hukunci. To haka na abin da ya shafi sadaki misali, idan an shirya a sadaki, idan aka zo ɗaura aure aka ce ina sadaki, ka ce ai bashi ne, sai a ce ai ba a yi bashi ba ne. So sai a koma al'ada, bashin gari, bashi ake sadakin ko kuma kuɗi a hannu. Al'adar mu kaga ba bashi ake ba, sai ta ɗaure ya ce to dole ka bayar, ba maganan bashi. Wanda kuma al'adan su bashi ne, dama al'ada ta hukunta bayan ɗaurin aure ne ake bayarwa. Wannan da makamancin sa ne al'ada take shigowa. Shine ma'anar ƙa'idan al'adatu muhakkamatu. Wannan ƙa'ida ce kulliya kubura, babbar ƙa'ida ne. Ita ma akwai ƙananan wato ƙa'idodi da suke ƙarƙashin ta, irin su al-ma'rufu ulfan kal masharudi shar'an. Na'am.
Da sai masu neman addu'o'i, daga ciki akwai wanda yake cewa malam Allah yana roƙo a sanya cikin addu'a, Allah ya ainihin zaɓa masa wato alkhairi cikin abin da ya sanya a gaba, abin da ya sanya masa kuma a
To Allah ya sa masa alkhairi. Sauran masu addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك.